Mun waye. Jahilai waɗanda ke kan Facebook, kuna nan kuna bin rudani. Malamin ku shi ma ya ci amfanin Larabawa, ya ci amfanin Larabawa, ya ci amfanin Larabawa. In dai kuma baka ce kaman ba anya wani ya karbi taimako, to ba anya ma kama apply Saudiya ka ce kana son ka je ka yi karatu, don dole da taimakon masu kudi ne za a taimaka maka ka yi rayuwa, da rigan da ka sai, da wurin kwananka, da abincin da ka ci, da plane ticket. Alhamdulillahi, an yi muna kuma mun ga amfanin shi. Alkanawi ba wani gari ya fita ya je ya yi karatu ba, ya bar Najeriya ya je wani kasa ya karatu ba. Ta yaya ya kai wurin? To kai yanzu duk walan da yayi nan, in ka taimaka mishi da wani abu cikin rayuwa, to shemi da dan je Jordan da kudina da fama da waɗanda ke kusa da ni suka fahimci addini suka taimaka, masha Allah, tabarakallah. Tunda na ce dun plane ticket da nake awa in zo Ghana, wani bawan Allah ne ba danji Balarabe ke taimaka mini. To shemi kuma ban tashi ina yawo nema. Tun ran da na gamu da shi ya ce ina da bukatan abinci da abin sha in kira shi. Aka kuma na zauna ina da shi, zan doki fonin gaya mishi ya kawo kyauta ya bani in sai abinci in ci, in biya wasu bukatuna na awalore. Wani lokaci ma canji ya rage, kuma ma na ma yi amfani da shi ganan gama ya biya mini wasu bukatuna. To she mi in ba dan mu bakake mun zama jahilai ba mu tunani ba. Saboda shi irin wannan tarbiyyar nan karya ne. Mutum da kai ka je ka zauna kasashen Larabawa ka ci amfanin su ta hanyar sadaka da zakka, ka zo Afirka ko kana damun mutane ka ce malumma na roka. Kuma a sai littafafai ka ce ma mutum yanzu don Allah littafin ga da za ka yi kimanin shi don baka da hankali, kai wanda kake rubutu cikin Larabci kana cewa ya sai da kudin shi. To shi bai da bukata da iyalan shi ne. Shi dai karantar da kai ya fita kudin shi ya sai littafi. To idan bai ya sai littafi yanzu aka gane ga Malam Anwar ko yanzu misali Majmu'ul Fatawa yanzu aka da ka sai shi a gane gaba ɗayan shi, an ya ce ka kawo 20 million ko 25, 2500. To salarin mai aiki, teacher ko wani nurse, watakila ma bai kai 2500 ba. To domin ina karantarwa ko da ina aiki, to yanzu ni wannan kuɗi ba zan dokin duba iyalaina ba da sauran bukatuna ba. To she na cewa ni taimaka mini ko kara mini kuɗi in sai littafi, shikenan she zama abin zargi, she zama abin cin mutunci, she zama kaman mun taba taimaka mishi ma kaza kaza wasu bukatun shi ma. To ai saboda ka zo matsayin talibi ne yake son ka ci amfani, yasa ya kira ka ka zo ka taimaka. Saboda shi wannan jahilcin nan ku kiyaye mu. Masu iko ku taimaka ma addini, ku fita harkan mahaukatai da yan hayaniya. Taimakawa ma addini yana da cikin ababa masu girma. Saboda shi Annabi Isa alayhi salam ya ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyun nanu ansarullah fa amanat ta'ifatun min bani isra'ila wa kafarat ta'ifa. Saboda shi ku taimaka ma addinin musulunci, ku fita harkan mahaukatai, ku fita harkan jahilai. Wai shi an kirawo shi, shi ya taba taimakawa ma Alkanawi, to shemi ai kai dan wanshi dan Afirka ne. To wanda ma watakila nace ni wanda bai sani ba, bamu da danji ko ina, ya taimaka mini fiye da yanda danji na suka taimaka mini wurin neman ilimin addini. Dalilin shi kuma tun da ya gane ne ce a saboda addini ka zo kasan ga, nace ya ce to in kana da bukata ka zo zan biya maka. Ina da dama in yi bara in zama mai kudi, in yi wasu ababa, ban yi ba. Saboda shi da Allah ku bar mu fahimci addini. Saboda Allah taimakawa ma mai karatu ko mai neman ilimi ba abin gori bane, kuma kanka kai mama, kanka kai mama. Na ransa da Allah mai karantarwa yanzu ga zaka yi ka bashi 10 million ya biya ma mutane bukatu na 12 million. To yaya? Akwai lokaci da na zo Ghana, na zo na introduce, na ce jama'a ku zo mu tattara mu ta taimakawa mu marayu. Alhamdulillah, tunda na zo na zauna wata 6 lokacin corona, shan da na yi wannan abu wata 6 tukunna na tashi na koma kasan Jordan. Za ka gani yan wanda za su taimaka su kawo gawan gawan mu je mu sai kaya abinci na. Wani lokaci ina zaune office mu ne, in kira daga cikin taliban mu, zo Doki moto na, je ka yi kaza, je ka so shinkafa kwataku kaza, ka je ka so sikiri, ka je ka yi kaza. She na aiki mai shi ya kare in bashi kyautan 20 cedis. To yanzu in ka bani 50 cedi ko ka bani 100 cedi, wangan ga duka kuma ka san ta yaya. Wangan ga duka kuma dole ni kuma sai ka sa shi cikin calculation. So shi idan ka bani 50 cedi, shinkafan nan 50 cedi ne. To gashi kuma kafin a gama da fuel moto da kyautan da kai ma wanda ka aike je tattaro waɗannan kaya, ya kai kaman wani abu 70 cedi. Saboda shi da Allah ku bar ma mutane gori. Duk waɗannan da kuke nan kuna gani da su wani ne, su Doctor kaza, Doctor kaza, su ma sun ci amfanin Larabawa. Su ma sadaka suka ci, taimako aka yi musu. Saboda shi ba za ka zo Afirka ka ce kamar kar a taimakawa, kuma ba za ka zo ka ce muna kar a kira mutane su zo su taimaka ma addini ba. Jama'a, ku kakkafa jami'iyu, ku taimaka ma addinin Musulunci. In an baka kawai ka make sure ka yi aiki. Yanzu da Alkanawi ya ce a yi Markazin Tauhid, mun gani da ido mu ko ba mu gani ba? Mun gani Markazin Tauhid, mun gani da ido mu. To yanzu wani abu na abin zargi? Mun ga gashi ana ginawa. Malam Kakisu da yake malami ne, yana neman ilimin addini, yana da iko, yana sa kuɗin shi, kaga yayi ma wani gori. Kuma mun ga gashi ana ginawa. To yanzu wani abu ni masalanka? Loren da suke doka su je wurin su komo, su shiga nan, su shiga nan. To duka in aka ce za yi aikin alkhairi, duk wani kai kawon da ake yi da fuel da kaza da gyara mota duka yana shiga ciki ne. Saboda shi na taba na gaya ma wasu yangwa, akwai wasu jam'iyya suna Tamale suna gina masallaci. To yanzu ma kuɗin da aka bayan ga yayi ma kuɗin da aka ba su yafi haka. Nace a to loren da suka ta awa suna zuwa suna komo, wannan boli suka yi suka sa ciki ne? A ba fusari suka yi suka sa ciki ba. Kuma sun da suka zauna suka kafa office suka ce za mu duba don inda matsalolin addini yake, tun daga gina makarantu da masallaci da taimaka marayu da traveling from one village to the other. Su ba aiki suka doki ma kansu nan ba. To dole ne idan an ba su 10 million, in 1 million ko 2 million ya shiga cikin yanayin rayuwansu na gyara motansu da sa fuel da babu komi. Idan kana yawon yin wazi, wani ya baka kamar let's say 1 billion, ka doki 500 ko 400 ka sayi lori domin yawon gudanar da bukatu na yau da gobe, babu komi, daidai ne. Don Allah ku bar mu fahimci addini, ba mu son jahilci. Kafin ma mutum ya fara wazi yana ci, yana sha. So shi Habba Musa, abin da kai jahilci kai, hauka kai, kaska kai, ya ma gwada ma rashin fahimtar kama da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi idan malumma kar wannan ya kara muku giwa, ku ci gaba da kiran mutane su taimaka ma addini. Mu muna yi, muna kiran mutane suna taimakawa ma addini. Wani lokaci haushi na iya kama, ko wani lokacin da nace kaman kai wani abin ma ko mutum ya bari ni, wani ya ce mini a'a. To nace to gashi mutum na ne yana neman kuɗi, yana rayuwar shi, amma kuma kullum kaman wani reni ma na zuwa ni. Wani lokacin ma dan wanka Ahlus Sunna zai maka wani abu, shi maka kaman me yake expect da kai ne. To amma kuma maganan da wannan ya gaya mini, alma babana ƙarami yana daga cikin masu taimakawa. Abu na tashin jin gaya mishi, baba a yi abu kaza, ya bani, ya ce aje a yi. Ya ce mina yusho ba yin aka, an za ka bi da mutane ba aikin alkhairi. Kawai kai dai ka biya bukatunka. Saboda shi ba komi ba ne jama'a, a taimaka ma addini. Kuma Alkanawi ku ci gaba da taimako, ku kira mutane su taimaka. Idan wani ya baka fatakari riga da dan ciki ka sa, masha Allah tabarakallah, Allah ya bashi lada. Idan zaka je wazi wani ya baka nerori da yawa da niyan ku je ku taimaka, kaga kaman baka da kuɗin sabuli, kana iya fitewa ka ba matanka ta sai sabuli ta wanke maka riganka ka ayon, domin ka je da mutunci ka je kai wazi, ba komi. Jahilci ke damun mu. Larabawan da suke nan suna ta yawo falarin fata, suna ta tonar rijiya Afirka da wani wani, ai aikin alkhairi suke yi, kuma a cikin wannan suke biyan bukatunsu, su ma biya ma iyalansu. Domin dole ne a samu wasu taifa su tashi su je su yi wazi. Amma aka ce kowa ya shiga neman kuɗi, ni yanzu akan ganga in aka ce in nemi kuɗi, yanzu aka jiya da dare na zauna muka yi wa, muka tashi muka je kauye, muka komo 12 da dare, kauyen Salga muka je. Bayan na yi video nan ganga, muka je, Allah ya taimaki wani ya bayi lore, wasu malumman mu suka shiga. Mu aka in kaga loren da muka shiga, kafin mu zo jikin mu duka kaman cikin kasa muka yi rayuwa, kaman cikin kasa muka kwanta. To don Allah yanzu In wani ya bani lore mai air condition wanda zan rufe glass in je yi wazi, shan ce shikenan wanganga ba daidai bane, ba karban kudi wurin a wallahi kai ni jahili na karbi. Kuma ma kullum ma wannan addu'a nake yi, wani ya sawo lore ya kawo domin mu ajiye mu ta zuwa dawa da shi. Da muka tashi gaba dayan Ahlus Sunna gaba ɗaya kakabun mu ba da za mu samu lore mu je wannan wazi. Akwai wasu yanwa suna da lorin su, masha Allah, Allah ya sa musu albarka. Suka ce aka gane su aka ce oh da ba su kunu, suka ce a ga ma dai lorin. Eh, ko da yake ba dai irin dai lorukan mu ne, alhamdulillah Allah ya ba su iko su sai wanda ya fi wannan. In ka shiga da ka yi dauda. Suka kawo suka ce babu laifi ga lore a jedawa. Muka tashi nan ganga wurin karfe 8 da wani abu na dare, muka je kauyen nan muka yi wazi, muka komo Salga wurin 12 da dare. Don ka zama jahili mahaukaci, sai ka zauna ka ce maluma na ci da addini ko talibai ilimi na ci da addini. Don Allah mu ji tsoron Allah. Wannan jahilcin da kuke nan kuna muna irin kai yaro sarkin yaki, jahilci ne. In za ka yi karatu kai yaro kankani ne, ka tashi ka je ka nemi ilimi. Malumman ku su ma sadaka suka ci daga Madina. Saboda shi in mai kudi ya baka kudi ka karbi, kana matsayin malami ko talibin Ahlus Sunna, ka karbi ka biya bukatunka. Nan ganga muka je kauye da ake kiran su Lumfe domin mu musuluntar da musulmi. Da mu je wurin nan dare da mu da malamin mu, shi dai tura motokiyan shi. Motokiyan shi ni dai doko ya kawo. Ni za ni in bido kudin fuel ko in gaya mun da Allah ku ba mu fuel. Aka muka yi muka je muka gina musu masallaci, mu je mu yi musu wazi. Kana zaune kuma shekare na ni. Haba, mu ji tsoron Allah. To ko shi wanda ya yi kai kawun nan ya je ya komo ya kai komo irin wannan kauyen nan, to don Allah in aka gama komi ka taimaka mishi da 1000 Ghana cedi, aka ce ya dan amfanu da 100 cedi ciki shemi. Allah ya rufa muna asiri. Waɗanda za su kiran su kira, don na gani kai Ibrahim Ibn Wanini ka kira ni, na ce maka yanzu nake ku kira, duk da yake taimun sallah ya kai. Aha, amma kuma kada ya zama kaman watakila mutum bai samu abin da ne so shi da lokacin da alkana ke cewa a ce Allahu Akbar, wo me yasa za a ce Allahu Akbar? Yawa, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bamba, hayakumullah.
Hayyakallah ya Sheikh, Allah ya fazuka. Na ma Abdurrahman.
Amin, amin, Amin. Ina kan layi ko?
Eh, kana kan layi, masha Allah.
Allah saka maka da alkhairi malam, waton Allah tabbatar da mu kan dugadugan mu.
Amin.
Kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato Fahimtar sunna daban, sannan kuma kai ka ce kai ahlus sunna daban.
Amin ya Rabbi. Haka nan ne.
Ahlus sunna kai ka ce
The Bluetooth device is ready to pair.
Amma wajibi ne mutum ka fahimci menene manhajin ahlus sunna.
Malam Anwar.
Kaga Na'am Sheikh.
Malam Anwar. Ko da ma irin ka kira sunana baka ji ni ba, in dai kana kallo na kan screen dan connect Bluetooth da ta jin ka clear.
To ba.
So ko ka kira sunana ina an samu baka ji ni ba, ana jin ka sosai, ka ci gaba da magana.
Ba damuwa.
Yauwa.
Ba damuwa, ba damuwa. Wato Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Kishi ne
The Bluetooth device is connected successfully.
Na'am. Ah, ba jin Sheikh fa. Malam Anwar.
Shine kawai shine ce wai shine malamin tauhidi. Hatta karanta hadisan manzo Allah tauhidi ne. Hatta tafsirin Qur'ani tauhidi ne. Amma a zo a sai akan mimbari a ce wani kafiri ne, wani dabba ne, wannan manhajin ahlus sunna ba su da shi ba.
Haka ne.
Ka duba Allah subhanahu wataala fake cewa fa Allah subhanahu wataala ke cewa yace wajadilhum billati hiya ahsan. Ashe in da ka yi jidali da wanda ke ba akida ku ba dai ban ma kamar maganganu masu kyawu.
Na'am.
To amma yau mun doki kaman ko da ana tattaunawa da dandali ka Tijjaniya, a ci mutuncin shi, a ce mai dabba, a ce mai rago, a ce mai bai da hankali, balle ma a zo a kai wai malumman ahlus sunna, a ce wai malumman ahlus sunna Najeriya gaba da 99% da su lalatattu ne. To wannan ba malami bane.
Eh, wayan korom ne.
Wannan ba malami rabbani bane. Da haka in ka lura da irin abin da almajiran Dr. Idris ke yi kan social media, shine ke gwada kaman abin da suke irin karatun da ake musu kenan.
Yanzu misali fa dan maka nawa gani. Wanda ya shiga cikin maguzawa yake da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala, yana cewa kuma a taimaka fi sabilillah don a taimaka ma da'awan. She kai Ahlus sunna ka zo ka kafa kaf minbari kana cewa kamar yana ci da addini. Yana ci da addini. To kun manta da hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa kamar shugaba idan aka tara kuɗin abin nan, kuɗin baitul mal, ba ka da kuɗin da zaka ci abinci, ka taba wannan kuɗin ka ci abinci ba sai kana shugaba. Wayan ga dukan nasu ka ba wayan ga hadisan na farko kenan. Na biyu kuma, shi wannan bawa Allah da ya taimaka fi sabilillahi wai don ayi ma Dr. Idris Abdulaziz Raddi, shi ya zo ka fi sabilillahi. To ai da ba a sadakan ka Allah bai karɓa ba. Wallahi kowa ka je ka ba wannan sadaka, Allah ba zai karɓa ba.
Dole ba karɓi ba, ba za a karɓi ma ba.
Kai ba da sadaka ka kubi shi da kazanta. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. To shine irin wannan abin da ka yinga. Ashe da ka bayar saboda Allah, she ka wayi gari ka zo ka karɓi abin ka wai don an yi malamin ka raddi. To kaga wannan kuskure ne. Ka samu zamiya. Ba Dr. Idris ne addini ba. Addini shine addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ne kawai ba karɓa ba bai magana a janye maganar shi. Amma Dr. Idris yana kurakuran Dr. Idris, wallahi inda kidaya, wallahi inda kidaya an kai shekara ba kawai kidayawa.
A dole yana amma su sai yana da kurakurai.
Ya kasa shi ma ya fanci kaman shi ma akwai malama da suka fi ƙarfin shi. Me yasa kai dan wanka ɗan wanka malami baka raga musu? Kana ce ka duba mutum, ka duba kaman Pantami, ka ce wa Pantami jahili ne. Matsayin ka da malami. Suna cewa wala lalatattun malum ma Ahlus sunna.
Na'am.
Dan girma Allah, na muka yi wannan.
Ba daidai ma ba ne, ai shi na faɗin nan shi ma ya ci amfanin sadakokin mutane, domin tunda Madina ya karatu da sauran malumma, saboda shi wannan abin da yaran nan suke nan suna yin da ma hauka ne da jahilci. Sheikh, ka dai saurara, wasu kuma na kira, wasu kuma na kira na.
To ba da mu, Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Shi ke gwada abin da mutane, shi ke gwada abin da ke karantar da su masallacin. Allah sa mu dace, Allah tabbatar da muka sunna Annabi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin, amin, wa iyyaka ya Sheikh, barakallahu fika. Ah, na ga kaman wani malami ya kira. Aba mutane ku bi kushe mu. Kai ka je ƙasashen Larabawa ka je ka ci amfani, ka zo nan ga kana muna shirme. Kana cewa wai wani abu ne, wai menene? Imam Shafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am Sheikh Imam Shafi, ina maka fata alkhairi Sheikh.
Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbil alamin.